هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. Ba to masallacin Ƙofar Ƙaura da ke wannan babban birni namu mai albarka, Katsina. Jama'a, barkamu da wannan maraice na 10 ga watan Ramadanan wannan shekara ta 1434 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi daidai da miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta, wata na bakwai, 19 kenan ga watan bakwai, shekara ta 2013. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, muna karatu ne a cikin Suratul Hajji, Al'anbiya, afwan. Muna karatu ne a cikin Suratul Anbiya, kuma jiya mun karanta aya ta 100, mun yi bayani akai gwargwadon hali, wadda ke cewa lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu tashi kenan daga aya ta 101, wanda ita ma mun ɗan taɓa bayani a kanta a jiya. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna wa ula'ika anha mub'adun. Bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Na'am.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Na'am.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
قال.
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Na'am. Idan ba ku manta ba, jiya ne muka karanta innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Ku da abubuwan da kuke bautatawa waɗanda ba Allah ba, makamashin wutar jahannama ne, kuma ku masu shiga ne gare ta. Ya, wato ma'ana ku kafirai da kuma waɗanda kuke bautatawa na duwatsu da itatuwa da sauransu. Shine sai ma Allah subhanahu wata'ala ya ce, ai law kana ha'ula'i aliha, da waɗannan da kuke bautatawan gaskiya, wato alloli ne, abun bautatawa ne na gaskiya, ma waraduha, ai da ba su shiga wuta ba. Allah ya ce wa kullum, ko waɗanne daga masu bautar da waɗanda ake bautatawa ɗin, fiha khalidun, masu dawwama ne a cikin ainihin abin nan wuta. Allah ya sauƙaƙe. Kuma in sun shiga, za su shiga suna masu kururuwa, lahum fiha zafirun, suna da wani irin ƙugi, kururuwa, tashin hankali a cikin wuta. Wa hum fiha la yasma'un, ba su ji a cikin wuta, sai dai kawai su yi na jin ƙugi da kururuwa da ainihin abin nan, abubuwa na tada hankali da rudarwa daga wuta. Allah ya sauƙaƙe. To, akwai waɗanda aka bautatawa, waɗanda su ba su san an bautata musu ba ma. Wasu ma annabawa ne, kamar su Annabi Isa alaihi salam, su Uzair da makamantan ire-iren su, waɗanda su ba su san ma an bautata musu ba. To su ba mai tambaya zai tambaya, shine Allah subhanahu wata'ala sai ya fidda su, ya ce ban da su. Shine ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna. A karanta ta ayar alarama. Na.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Malam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin wannan aya mai girma cewa annal ladina ko innal ladina sabaqat lahum min hulu, wato fi ilmihi kenan, alhusna, waɗanda kyakkyawa ya riga ya gabata daga Allah subhanahu wata'ala a kansu. Allah ya riga ya rubuta masu aljanna. Allah ya riga ya rubuta su cikin 'yan aljanna. Allah ya shiryar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu baiwa. Don haka malam ya ce, ai da ya ce alhusna ta'nisi ne na al'ahsan, wato waɗanda Allah ya riga ya hukunta, ya rubuta su samu lada mafi girma, wanda kaɗan ko in ce wasu daga cikin malaman tafsiri suka fassara shi kai tsaye da cewa aljanna. Ma'ana aljanna ta riga ta tabbata gare su daga Allah subhanahu wa ta'ala, aw sa'ada, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala Ya riga ya rubuta su a cikin bayin shi ainihin nagari waɗanda suka samu sa'ada. Abinda ake cewa sa'ada shine alkhairi, wato dukkan alkhairi. Don haka da kanta ita aljanna ma ana kiranta sa'ada. Haka kuma waɗanda suke sa'idai ne ana kiransu wato ‘yan aljanna, kamar hadisi da ya ce wa shaqiyun, ɗan wuta kenan, shaqi, au sa'idun, ko kuma ɗan aljanna shine sa'idi mai arziki. To waɗanda Allah ya riga ya ƙaddara bisa mizanin shi na ƙaddara, ya rubuta, ya tabbatar, ya yi musu baiwa, ya tabbatar ‘yan aljanna ne su, ko da ba manzannin ba ne, aka koma ana bautata musu ba su sani ba, ba tare da saninsu ba, ba su suka ba da umarni ba. To Allah ya ce waɗannan ula'ika anha mub'adun, waɗannan wato ababen nesantawa ne, ay mub'aduna yawmal qiyamati anin nar, ababen nesantawa ne a ranar tashin alkiyama ga barin shiga wuta. Ina fata an fahimta. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala cikin ilimin shi ya tabbatar da cewa yan aljanna ne, ya rubuta wannan a cikin lauhil mahfuz. Wannan Allah Maɗaukaki ya sa ya sauƙaƙe musu yusra, suka yi ayyuka masu sauƙi, kuma suka ainihin samu komawa ga Allah akan tafarki madaidaici, don Allah ya yi musu baiwar sun aikata kyawawan ayyuka. Kamar yadda Allah ya ambaci wannan a cikin ita wannan ainihin abin nan aya ɗin, cewa innal ladzina sabaqat lahum minnal husna. Allah ya ambaci wannan a cikin waɗansu ayoyi alarama, aya sura ta 10, aya ta 26. Allah Maɗaukaki ya yi nuni irin wannan, yana cewa lillazina ahsanu
أحسنوا الحسنى وزيادة.
Ya ce lillazina ahsanu.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أولئك أصحاب الجنة.
Na'am.
هم فيها خالدون.
A nan Allah Maɗaukaki yana tabbatar da waɗanda duk suka aikata ayyukan ƙwarai, musu baiwa, kaddarawa, ya rubuta su sun yi ayyukan ƙwarai, sun yi kyawawan ayyuka a gidan duniya, don haka su ma kyakkyawan sakamako ya tabbata gare su. Kamar yadda ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, suka yi ayyuka na ƙwarai, ihsani kenan. Kullum ba mu gajiya muna muku bayani menene hakikanin abin da ake kira ihsani. Hakikanin abin da ake kira ihsani shine ka yi abu don Allah, ka yi shi tsakani da Allah, ka kyautata shi. Kamar yadda mai tsira da aminci ya ba da ainihin amsa a yayin da mala'ika Jibrilu yake tambayar shi ma huwal ihsan, ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta wa Allah tsakani da Allah tamkar kana ganin shi. In ka yi da kyau in sanya ka aljanna, in ka ƙi da kyau in sanya ka a wuta. An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata Allah tamkar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, in kai baka kasance kana ganin shi ba, fa innahu yaraka, haƙiƙa shi yana ganin ka. Wannan shine fassarar da manzo mai tsira da aminci yayi wa ihsani. Saboda haka waɗanda suka kyautata ayyuka, suka yi ayyuka tsakani da Allah, suka kyautata ayyuka, suka yi su bisa dacewar shari'a, ya dace da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah Maɗaukaki ya tabbatar da cewa suna da alhusna, kyakkyawan sakamako, suna da aljanna, suna da ni'imomi da rahamomi wa ziyada, har ma da ƙari, ƙari bisa aljanna ɗin, wanda ƙila wannan ƙarin har ya ma fi shiga aljannar ainihin abin nan daɗi. Za su ga Allah subhanahu wa ta'ala, ganin Allah ittifaƙan ya ma fi shiga aljannan ainihin daɗi. Amma abin tambaya shine a nan, shin ana ganin Allah a nan duniya? To akwai waɗanda suka ce ana ganin shi, amma 'yan bidi'a, 'yan damfara, waɗanda suke masu wuce gona da iri, masu bin son zuciya. Amma ahalin sunna sun tabbatar a nan dai duniya ba wanda ke ganin Allah. Dalilin su fa, ka san shi ahalin sunna bai kwanshi sai da zakara. Me Allah maɗaukake faɗi akan wannan alarama? Na'am.
وجوه يومئذ ناظرة.
Ba mu je nan ba tukuna, a nan duniya, a nan duniya.
ناظرة.
A nan duniya akwai wanda zai ga Allah? Shine ainihin tambaya ɗin. Ina amsa?
لا تدركه الأبصار.
Wa huwa
يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
To kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan, ya ce la tudrikuhul absar, wato gannai ba su riskar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yudrikul absar, shine yake riskar gannai. To daga duk wanda yake da ya ce da kai ya ga Allah a nan duniya, ka faɗi mishi cewa ya yi ƙarya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da alarama, ina ganin ya kamata mu ƙara wata hujja a nan wurin, ko babu? Kun gamsu da wannan ko a ƙaro wata hujja ne? Eh? Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, saboda neman hujja ya kafa mutanen shi masu tsaurin kai, masu taurin kai, masu menene hujja, sai ya roƙi Allah ya ce, Allah ka bar ni in ganka mana. An yi wannan ko ba yi ba Allah ma cikin Alƙur'ani? Yaya aya take, ko ba aya ba?
تراني.
A ka koma baya can inda ya nemi yana da Allah ɗin.
جاء موسى لميقاتنا رب أرني أنظر إليك.
Ha?
قال لن تراني.
Ban karɓi wancan ɓangaren ba na baya.
جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Kenan.
قال لن تراني.
Walakin
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
sawfa tarani. To duk
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى
da sa'iqa in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allahu akbar. Waliyinka da shehinka da malaminka da yake cewa yana ganin Allah. Kun san ɗan ƙaramin ma kenan ko mai faɗin wannan. Dan shi wancan cewa ya ai ga ma Allah. Ya ce shehin shi shine Allah. Ko ba ku ji ƙasar ɗin ba? Kuma mutanen nan tsakanin da Allah har yanzu cikin su wannan manya-manyan shehunan da suke wannan damfaran, akwai wanda ya fito ya ƙaryata wannan mutum? An tare wani ma daga cikin manyan shehunan sai ya ce ai abin da ya sa waɗannan ai wawaye ne, wanda ya faɗi wannan ai mahaukaci ne. To ka faɗa wa mutane mana, ka je wurin da kake darasi ka karanto ka faɗa wa mutane cewa wannan abin kafirci ne. Allah subhanahu wata'ala yana magana ne yayin da Annabi Musa alaihi salam ya je wurin da Allah Maɗaukaki ya umarce shi ya je, don me? Don Allah subhanahu wata'ala ya ba shi saƙo. Ya ce sai ya ce me? Falamma kallamahu rabbuhu.
فلما
Falamma kallamahu, yayin da ubangijin shi ya yi mishi magana, sai ya ce kala, ya ce waye ya ce kala fi'il madin, wane ne fa'ili? Musa alaihi salam. Rabbi, ya Ubangiji, ina son menene? Arini, ka gwada mini ya Allah, ina son anzuru ilaika, in ganka ya Allah, gwada mini kai in ganka ya Allah. In ji wa annabin Allah Musa alaihi salam. Wali ne ko ba wali ba ne? Wali ne. Annabi ne ko ba annabi ba ne? Annabi ne. Manzo ne ko ba manzo ba ne? Manzo ne. Yana daga cikin ulul azmi ko bai cikinsu? Yana ciki. Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Kala lan. Ka je ka tambayi kalmar malaman larabci, in aka kawo lan me take fa'idantarwa? Har abada ba zai yiwu ba a wannan rayuwar, a wannan duniyar ka gani. Lan tara ne, ba za ka gani ba.
Walakin amma bari in ɗan gwada maka wani aya. Unzur ila jabal, ka dubi wancan dutse. Annabi Musa ya kalli dutse, Allah subhanahu wataala sai ya ce me? Falamma ya
ما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da ubangijin Annabi Musa ya bayyana ga dutse. Dama Allah ya ce Annabi Musa ya dubi me? Dutse. Ja'alahu dakka, sai Allah ya sanya dutsen saboda tsoro da firgita da tashin hankali da menene ya zama a nike. Dutse ya rugurguje, ya nike. Annabi Musa sai me? Sai ya firgita, sai ya faɗi a sume. Wa kharra Musa sa'ika, sai Annabi Musa ya faɗi a sume. Falamma afaqa, yayin da ya falka, ya san ya yi me kenan, ya wuce gona da iri, ya yi laifi. Sai ya ce me? Falamma afaqa.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Falamma afaqa, yayin da Annabi Musa ya farka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma'ana yana daga cikin fassarar Allah ka fi ƙarfin, ka tsarkaka, ka ɗaukaka, ka wuce a ganka a duniya. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni tubtu ilai, ni na tuba zuwa gare ka ya Allah, na tuba, Allah ka yafe ni, Allah ka gafarta mini. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda ya miƙa wuya ya yadda da kai Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani, ya yadda da shari'arka, ya yadda da dokokinka da sauransu. To kawai sai wani ƙato mai kashi mai kaza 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 sai ya zo wai sai ya ce wai shi ya ga Allah. Ina faɗi muku magana ce ta gaskiya, ya kamata a faɗe ta. Abin nan ba tsincensa muka yi a hanya ba. Alarama ya je har ɗakin da na yi tarbiyya, na yi halwa, na gwada wa alarama. Ana cewa ka koma ne ka sake. Menene za ka sake ka yi tunani a kan shi? Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin, huwa al awwal wal akhir wal zahir wal su shehunan da suka san ainihin shehuntar sun san wannan. Allahumma ilayka mu'awwali wa bika malazi wa kaza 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 kaza. Sannan in aka zo aka yi maka jarrabawa, idan ka ci sai a ce to kada fa ka faɗa ko ubanka ne, kada ka faɗi mishi. Don Allah ina tambayar shehunai su fito su faɗa wa duniya menene mutum zai yi ya zama ya yi wusuli, ya ci jarrabawa, ya zama ahali. A fito a faɗi mana in ba secret society ba ne. Ya kamata a daina halakar da mutane, a faɗa mutane gaskiya. Idan ka ce ƙarya ne to zan sake ci gaba cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka duk wanda ya ce da ku ya ga Allah ya sunan shi maƙaryaci. Kafin ni in faɗi wannan, magabata sun faɗi. Saboda haka koyi muka yi, in ka ce ina sai ka zo sai mu gwada maka ga inda muka gani. Ina fata an fahimta. Innal ladhina sabaqat minhum alhusna, waɗanda kyakkyawan aiki ya gabata gare su, ya zama cikin hukunci da ƙaddarar Allah an rubuta su cikin 'yan aljanna, to waɗannan Allah Maɗaukaki ya tabbatar za a nesanta su daga ainihin abin nan wuta, su ba za su shiga ba. Kamar can ne Sura ta 55 aya ta 60 inda Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Shin akwai sakamakon da ya cancanta ya dace a yi wa wanda ya yi ihsani, ya kyautata, ya yi kyakkyawan aiki, ya dace da shari'a? Ba ihsani ba, babu. Wan sakamako a baiwa bawa aljanna tare da abubuwan da ta ƙunsa na ni'ima.
To su ne suka dace ga bawan da ya tsaya ya bi Allah, ya samu taimakon Allah, ya zama Allah ya rubuta shi a cikin bayin shi na ƙwarai, ya tabbatar da tauhidi, ya tabbatar da ibada ga Allah shi kadai, Allah ya tabbatar da shi bisa sunna. To wannan sakamakon da ya dace da shi shine me? Al-ihsan. Me kenan? Aljanna. Allah ka saka mana da aljanna. Allah muna roƙonka, kai mana afuwa, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, waɗanda ka tabbatar da cewa idan suka tuba, to waɗancan ayyukan nasu ma da kyau, yubaddilullahu yaya ayati
سيئاتهم حسنات.
Sayyi'atihim, miyagun ayyukansu, munanan ayyukansu ma,
وكان الله غفورا رحيما.
miyagun ayyukansu, munanan ayyukansu ma bayan an gafarta musu kuma sai a musanya miyagun ayyukan munana su zama hasana. To kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa rahmatullahi wasi'at kulli shay. Rahmar Allah.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Allah ya ce rahmata ta yalwaci kowane irin abu. Don haka ya ce fasa aktubuha lilladina
يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا
Ya isa. Ka riga ka gama aikin ka alaram. Ulaika anha mubadun. Waɗannan irin su a waɗanda aka bautatawa ba tare da yardar su ba, ba tare da sanin su ba, irin su Annabi Isa, irin su Uzairu da makamantan ire-iren su. Allah mai rahama ya tabbatar da cewa su kam ba su cikin waɗanda aka ce antum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Ku da waɗanda kuke bautata a waɗanda ba Allah ba, makamashin wutar jahannama ne, banda waɗannan mutanen ƙwarai ɗin. Da haka su Allah ya tsayar da su, fala yadkhulunaha, ba za su shiga wuta ba, wala yakununa qariban minha, kai ko kusa ma ba za su yi kusa da ita ba, bal yub'aduna anha, za a nesanta su matuƙar nesantawa. Don haka ma Allah maɗaukake ce su kam ko ƙugi da kururuwa da ƙara na wutar ba za su ji ba. La yasma'una hasisaha.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su kam ko kururuwar ko ƙara ko ƙugin ainihin wutar ba za su ji ba. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewa ‘yan wuta ba su ji a cikin wuta, gaba ɗaya ba su ji, ko kuwa a'a kururuwa da hayaniya da ƙugi na wutar ne yake hana su su ji komai in ba wannan ba. Domin a wasu wurare kamar yadda a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ba su ji, haka wasu wurare kuma ya bayyana ba su yin magana, la ya takallamun. Wani wuri kuma ya ce
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yubsirun. In kuka duba suratul Isra'i aya ta 9 an ta 97, Allah subhanahu wa ta'ala Allah cewa ya me wa nahshuruhum alarma wa nahshuruhum yawmal qiyamati
ونحشرهم يوم القيامة أعمى.
wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim sum
ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما.
ummi wa kun ga nan Allah maɗaukaki?
مأواهم جهنم.
Allah maɗaukaki ya ce
كلما خبت زدناهم سعيرا.
sa'ira. Allahu akbar. Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyama, za mu tada su mu tattara su a wunin nan na tashin alkiyama, su kafirai ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, kabobi suna sama. Wannan ma wani nau'in azaba ne na musamman, kaskanci, wulakanci da sauransu. Nahshuruhum ala wujuhihim yawmal qiyama, nahshuruhum Yawmal qiyama ala wujuhihim, kuma bisa wata irin suffa ta wulaƙanci, ta tashin hankali. Za su tashi amyan, makafi, za su tashi su bukman, bebaye, za su tashi kuma summan, kura, ba su ji, ba su gani, ba magana, kuma a kan fuskokinsu. To kun ga wannan aya ta ce za a tada su makafi, ba su gani kenan ko, ba su ji, ba su magana. Ya faɗi a cikin aya ta 124 a sura ta 20 kenan, ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, wa nahshuruhu.
ونحشرهم يوم القيامة.
Dan koma baya kaɗan, dan koma baya kaɗan.
عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah Maɗaukaki a nan.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Wa kadhalika yawma.
وكذلك اليوم تنسى.
Allah subhanahu wata'ala ya nufin Allah daga wa'azin littafin Allah, daga addinin Allah, kawai suka ainihin nufi duniya da kafirai. Waɗansu daga cikin maluma magabata ahli suna suka ce hadda ma waɗanda suka yi ikirarin su musulmai ne, amma ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da hadisi, kawai sun sa rayuwarsu ta duniya a gaba. Aiki, ina ka je office, daga ina kake office, safe office, rana office, dare office, makaranta zero. Ina ka tafi kasuwa, daga ina kake daga kasuwa, a ina ka kwana kasuwa, a ina ka tashi kasuwa, ya labarin makaranta? Zero. Kun san akwai irin su ko? Wanda gaba ɗaya mutum shi ya tashi rayuwar shi kawai kasuwa, wani rayuwar shi kawai aiki, daga aiki ko daga kasuwa sai dai gida a yi bacci. Hatta iyalansu da yawa waɗanda iyalansu ba su ma samun damar ganin su da rana saboda kasuwa ko kuma saboda aiki. Amma batun addini, maganar karatu, Allah ya ce, manzo ya ce, hadisi, ya hukuncin sallah, ya hukuncin azumi, ya aƙida, ya ba ruwan shi. Wannan ba business nashi ba ne. To suka ce wannan ya shiga cikin wannan hukunci. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce hakika yana da wata irin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi a ranar tashin alkiyama a makaho. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, lima hashartani a'ma, dan me ka tada ni makaho ya Allah, wa qad kuntu basira, alhali na kasance ina gani a gidan duniya. Qala, sai Allah madaukake ce kadhalika atatka ayatuna, haka nan ayoyinmu suka zo maka, fa nasita, ka manta da su, ka share su, ba business naka ba ne. Masu addini ma kai a wurinka waɗansu gidadawan mutane ne waɗanda ba san abin da suke yi ba, kamar yadda kuke gani yanzu a Masar, waɗansu mutane da tsaurin kai, wai sunan musulmai. Akwai wanda na ga ya rubuta wai abin da ke faruwa a Masar ya gwada munin siyasar musulunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Masar, ku karanta tarihin Masar, ku karanta malamai da suka yi wa musulunci hidima waɗanda suka fito daga Masar, ku karanta tarihin jihadin musulunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a nan Najeriya ma akwai irinsu, akwai waɗanda suke challenge, wai don me za a ce ba za a haɗa a daidaita maza da mata a wajen haƙƙoƙi ba? Don me za a ce gadon namiji ya fi gadon mace? Don me za a ce mace ba za ta yi shugabanci ba? Don me mace ba za ta fita ta yi gogayya da maza ba? Suna challenge mazansu da matansu, wai kuma su musulmai ne, 'ya'yan musulmai. To waɗannan duk suna cikin wannan layi. Za a tada su ranar tashin alkiyama dan sun rufe ido, sun toshe kunnuwansu daga ayoyin Allah.
Sun yi fatali, suna challenging, suna suka, suna fada da ayoyin Allah. To da haka za su tashi a ranar tashin alkiyama makafi, mutum ya fito yana rabbi lima hashartani a a'ma, don me ka tada ni makaho? Allah madaukake ce ai ka makance a duniya da aka zo da ayoyin Allah, ka kurumce, baka tsaya ka saurari ayoyin Allah ba, ka ainihin bebance, ka ki ka faɗi Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To da haka yau za a manta da kai a ina? A wuta. Za a barka cikin wuta. Da Allah ya ce wa kazalika al-yawma menene tunsa, ya gwada zai ji da har illa masha Allah. Da haka suka sanya waɗanda
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce haka za Kuma Allah ya ce lallai azabar lahira ashaddu, ita tafi tsanani, wa abqa, ita tafi wanzuwa. Dan yawancin duk 'yan iskan da suke wai musulmai suna tafiya wurin waɗannan mutanen, suna kawo waɗannan abubuwan. Ku duba, wai a yi dokar auren jinsi, luwaɗi, ma'ana a halatta luwaɗi a dokance a Najeriya kamar yadda suka yi a Amerika da sauran abin nan ƙasashe. Wato kun ga ainihin wato ainihin cin mutunci da wulaƙanci da ƙasƙanci da cin fuska ga addinin Allah. Amma kuma wai shi musulmi har ma yana cewa ai mu ma musulmai, wai har wani lalatacce yana ƙoƙarin ya jawo aya da hadisi, ya manta cewa ayoyin yake ƙaryatawa. Allah ya sauƙaƙe. To kun ga a nan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da za a tada irin waɗannan mutane a ranar lahira me makafi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sake faɗi a cikin aya ta 55, alarma ba za mu ƙyale ka ba. Aya ta 85, Sura ta 27, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah ya ce wa waqa alqawlu alaihim, sai ainihin magana ta azaba ta tabbata akan waɗanda suka yi zalunci. Fahum la yantiqun, su ba za su iya yin magana ba, ba za su iya yin furuci ba. Tare da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a wasu ayoyin kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da yasma'una, annahum yasma'una, annahum yubsiruna, annahum yatakallamuna, kamar inda Allah ya ce asmi' bihim wa absir.
عسى يأتوننا.
Koma can alaran ma aya ta 12 sura ta 32, inda Allah ya ce rabbana, za su ce rabbana abasarna wa sami'na.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Za su ce ya Ubangijinmu. A ranar lahira sun gani ƙiri-ƙiri, za su ce ya Ubangijinmu abasarna, mun gani abin da muke ƙaryatawa, gashi mun ga hakika, mun ji hakika, ya Allah mai damu mu gyara ayyukanmu a gidan duniya. To kun ga yana yawa su yi magana, yana yawa su ainihin abin nan, amma daga baya Allah subhanahu wata'ala ya ainihin toshe bakunan, ya toshe kunnuwan, ya ainihin abin nan hana su magana, ba za su yi da sauran ire-iren su ba. Kamar in mun koma a cikin surati Yasin, Allah ya ce al-yawma naktimu ala
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma, yau za mu rufe, naktimu ala afwahihim, za mu rufe bakunansu, don wasu suna ganin suna da salon ƙarya da lauyanci, a ainihin juya gaskiya ƙiri-ƙiri ana gani a ce ƙarya ne, a juya ƙarya ƙiri-ƙiri a ce gaskiya ne, wai wannan shine ƙwarewa. Lauyanci za su iya yi wa Allah lauya? La. Za a hana bakin da ya saba da ƙarya da munafinci da a hana a rufe shi, ba zai iya magana ba. Kuma kafafuwa da hannaye su su yi magana, har da fata. Kafa ta yi magana, hannaye su yi magana.
Fata jiki ta yi magana, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce, Allah ya za a kawo wata aya ko za a kawo? Hatta idza ma ja'u.
إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم
Ka koma baya kenan Allah.
وجلودهم بما كانوا يعملون.
Sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum. Hadda fatun ya haƙuri Allah rama.
سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا
Wato kun ga hadda
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na'am. Na'am. Ku ce Allahu akbar. Ganin su da jin su da fatun jikinsu za su yi musu shaida. Har mutanen waɗannan da aka ba da shaida a kansu masu laifin za su ce wa fatun nasu, wa ƙalu li juludi lima shahidtum alaina, don me za ku yi shaida a kanmu? Kaga fatan jiki za ta yi shaida kenan. Kalu, sai fatun jikin su ce an takana Allahu alladhi an taka kulle shay. Allahn da ya baiwa duk wani mai magana ikon ya yi furci shine ya furtar da mu, ya sa muka yi magana. Kuma shi Allah mai iko ne akan komai. A can wani wuri kuma Allah ya ce al-yawm menene wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A'a, ka saki layi. Mun karɓa, mun karɓa, amma sai ka kawo wacce. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, hannayensu.
نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Na'am. To kun ga Allah subhanahu wataala ana ya tabbatar da hannaye da kafafuwa. Kafafuwa shaida, ai magana za su yi ko su ba da shaida, eh an yi kaza. Hannaye su ba da ainihin statement, ainihin kafafuwa su ba da shaida da fatun jikin mutum da sauran ire-irensu. Saboda haka in kun lura a nan Allah subhanahu wataala yana bayyana maganar da shaidar wasu gabbai za su yi, ba bakunan nasu ne za su yi ba. Yanayiwa su fara magana kamar yadda muka yi bayani can baya, amma Allah subhanahu wata'ala ya hana su maganar, ya kuma ba da iko ga waɗannan gabbai su tabbatar da laifi akan masu laifi, sannan Allah Maɗaukaki ya zartar da hukuncin da yake so ya zartar akan masu ainihin abin nan hukunci. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Ba baki da haƙori da halce ne magana ba. Da yawa bebaye da kurame waɗanda ba su iya yin magana, halcensu ya fi naka, labbansu sun fi naka, haƙoransu, maƙoshinsu da sauransu, amma Allah bai magantar da ainihin gaɓoɓin ba, saboda haka ba za su iya yin magana ba. Wane ne mai magantarwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka kada ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka jarraba da irin wannan musiba ta cewa sun shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukaki zai azabtar a wannan wuni. Allah shi kyauta. Allah rama a ci gaba. Daga nan Allah Maɗaukaki ya ce la yasma'una hasisaha. Na'am.
لا يسمعون حسيسا.
Na'am.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yasma'una hasisaha.
Wato ai la yasma'una sauta lahibin nar, ba su jin muryar ainihin abin nan cin, wato menene za mu ce ne? Balbali, that's very good. Ba su bin wato ainihin abin nan, menene, jin sauti na muryar balbalin ainihin wuta ɗin. Wa aswatil mu'azzibin, ba su jin sautin almu'azzabina, waɗanda ake azabtarwa ɗin. Shine ma'ana la yasma'una hasisaha. Wa hum, su ‘yan aljanna, fi mashtahat anfusuhum khalidun, suna dawwama a cikin abubuwan da rayukansu suke sha'awa, abin da zukatansu ke sha'awa, abin da suke so, abin da suke nema na ma'akil, abubuwan ci da abubuwan sha da ainihin mataye na aure da abubuwa na gani irin su fulawa da sauran ire-irensu, mimma la ainu ra'at, daga cikin kyawawan abubuwan da idanuwa ba su taɓa ganin irinsu a duniya. Suna jin muryoyi masu daɗi irin waɗanda ainihin kunnuwa ba su taɓa jin irinsu a ainihin rayuwar duniya ba. Wala khatara ala qalbi basharun qat. Ha kuma irin abin da suke ji na daɗi, wato abu ne wanda bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar wani mutum da ɗai a gidan duniya ba. Za su shiga cikin wannan ni'ima ta ainihin aljanna, a ce da kai duk abin da kake sha'awa kana da shi, kana da shi. Ɗiyan itace, nau'in abinci, nau'in abin sha, mata da sauran ire-irensu, da kayan sha'awa kawai sai abin ya zo. Allahu akbar. ‘Ya'yan itatuwa aka ce in ka ga dama daga tsugune ka cira ka ci, daga kwance kake ka cira ka ci, haka in daga tsaye ne, duk inda kake. Ga ainihin ƙoramu iri daban-daban. Akwai ƙoramu na giya, akwai ƙoramu na madara, akwai ƙoramu na zuma, akwai ƙoramu na waɗanda ba mu ma san irinsu ba a nan duniya. Haka kuma wuraren kwanciya, duk irin waɗanda kuke sha'awa Allah ya tattalan muku a gidan aljanna. Haka ababen hawa, duk irin waɗanda kuke so Allah ya tattalan muku su. Don Allah ɗan uwa, wani irin jin daɗi ne ya kai irin wannan jin daɗi? Ɗan aljanna, kai, wannan ɗa da sa'a yake. Allah ka sanya mu a cikinsu don girman zatinka. Allah ka sanya mu a cikinsu don girman zatinka. Allah ka azurta mu da jannatul firdaus. Yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah rama sake karanta mana wannan aya, akwai jin da akwai daɗi ƙwarai da gaske wajen sauraron ta.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Na'am. Khalidun, suna masu dawwama, fi mashtahat anfusuhum, cikin abubuwan da zukatansu ke sha'awa, suke buƙata, suke so. Ya Allah ka sanya mu a cikinsu. Daga nan sai Allah Maɗaukaki ya ce me?
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Na'am.
وتتلقاهم الملائكة.
Allahu akbar.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
La yahzuhumul faza'ul akbar, wato ainihin firgitan nan mafi girma. Wasu maluma masu tafsiri suka ce busa ƙaho na biyu kenan. Wasu suka ce a'a, wa huwa an yu'mara bil abdi, wannan firgita mafi girma shine Allah ya ba da umarni ya ce a kama bawa a jefa shi a cikin wuta, a tafi da shi a wurga shi cikin wuta. Wannan shine alfaza'ul akbar, firgici, tashin hankali, tsoro mafi girma. Domin ita wuta in ka shiga, daga lokacin da ka shiga kullum azabar karuwa take har illa masha Allah. Sai dai kawai musulunci ya tabbatar da wanda ya shiga wuta da ɗan ragowar imani a zuciyar shi, komai kankanta shi, to yana yi wa Allah Maɗaukaki ya fidda shi. Ma'ana Allah zai fidda shi ko ba daɗe ko ba jima, ya maida shi aljanna. Allahu akbar. Wataƙila in kai sa'a a sanya ka a cikin wutar ka ɗan yi shekara miliyan 5 haka.
Ya Allah, muna roƙonka ko sakan 5 kada ka sa nyami a cikin wuta. Amma ban sani ba ko cikin ku akwai wanda yake son ya ɗan gwada ya ɗan yi ko sakan ɗaya. Ai wannan ainihin firgita da mutane kan shige ta a wannan rana yawmul faz'ul akbar ba za ta tada musu hankali ba, ba za ta bakanta musu rai ba. Wato ranar tashin alkiyama kenan, yayin da za a kusanto da wuta kusa da ainihin abin da jama'a, yayin da wuta za ta riƙa zababbaka tana taɓarɓasa, tana ainihin wato ainihin wato tafasa. Menene ake cewa irin abin da nan da wuta ke yi zababbaka, a matso da ita kusa da mutane. Ranar su ba su da matsala, ba tsoro, ba firgici, don Allah ya amintar da su, sun zama cikin me? Cikin amintattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar musu da wannan tun daga lokacin da mutuwa za ta ɗauke su, domin tun daga lokacin ake aiko mala'ikun rahama suna tarbas nan, ku kuna kuka, kuna ihu, kuna kururuwa, wayo wane ya zo ajali. Shi kuma yana farin ciki, yana murnar da bai taɓa yin shi ba, saboda ya ga abin da ku gani ba. Shine Allah ya ce wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku za su riƙa tarbar su. Amma a nan ba kamar a waccan ainihin ayar ba da take gwada lokacin da za a amshi mutum mala'iku za su zo tarbar su. A nan ana nufin mala'iku za su tarbe su, su yi musu maraba, su ainihin yi musu rakiya. Iza bu'ithu min quburihim, idan an tada su daga kaburburansu aka zo da su a ainihin cikin tawagar 'yan aljanna lokacin da za a je inda za a yi hisabi da sauran ire-irensu. Amma 'yan aljanna, mutanen ƙwarai, mutanen kirki, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a can wata aya inda Allah subhanahu wa ta'ala alarma yaya in an zo karɓar rayukansu. Istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Na'am. Kun gani a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani, wato su mutanen kirki, mutanen ƙwarai, tun daga lokacin mutuwa ne za su riƙa ganin albishir. Mala'iku za su riƙa ainihin tarbarsu a cikin siffofi kyawawa, siffa ta jiki, siffo cikin tufafin da za su zo. Tufafi ne kyawu ne wanda kai a rayuwar da kai a duniya baka taba ga, tun daga nan zaka shiga farin ciki. Shine Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka yadda suka ce Allah shine Ubangijinmu, shine mai ba mu doka, shi za mu bautata shi kadai, ba mushrikanci, za mu tabbata akan sunna. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su riƙa sassauka ko ina, duk inda suka duba sai mala'iku a cikin kyawawan siffofi, fararen kaya. Tatanazzalu alaihimul mala'ika Allah ta khafu, suna musu albishir, la ta khafu, kada ku ji tsoro, wa abshiru, ku yi albishir, ku yi farin ciki, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannar da ku kasance ana muku alkawali ta tabbata. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Na'am.
ولكم فيها ما تدعون.
Jama'a ku ce Allahu akbar. A nan idan mutuwa kuka zo yi, mala'iku su tarbe ku. A ranar tashi bayan mutuwa da an hura ƙaho za ku tashi, mala'iku na rahama su tarbe ku. Zalikal fadlul azim. Wannan shine falala mai girma. Yan uwa, ina ganin waɗannan gaɓoɓin za mu aje su sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ƙaddara saduwar mu A gobe a cikin daidai irin wannan lokaci, in Allah ya so ya yarda. Ya Allah, muna roƙonka, abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, waɗanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, waɗanda ba za su bautata wa waninka ba, kuma ba za a bautata musu ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu bisa ikhlasi, bisa tauhidi, bisa sunnar manzonka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yaye mana kurakuranmu, iyayenmu da kakanni da maluma da suka rigaye mu, ya Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Mu kuma idan ajalin ya zo, Allah ka sa mu cika da imani. A nan za mu zakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.